Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Sai na dawo ta ce min ba tare da ta kalle ni ba, na fita jiki a sanye zuwa gidan Hafsa ɗin da ke bayan Mina Municipal Council. Hafsa kuwa ta ce tare muka taso. Hafsa ƙawata ce, tare muka taso da ita, kasancewar unguwarmu ba nisa da karatuna ya dawo Minna. Na haɗu da ita muna zuwa Girl Day da ke a bayan Old Airport, tare kusa da tsohon makarantar WTC na mata. Bayan mun gama ta samu wani guy ta aura ɗan ƙabilar Nufe da ke tashen kuɗi a lokacin. Na fito gida a hankali nake takawa, iskar maraice yana kaɗawa, inda nake ganin fuskokin waɗanda na sani muna gaisawa jefi-jefi da su a hanya. Har na isa gidan na same ta tana girkin abincin dare. Tana gani na ta tare ni da murna muka gaisa ta nufi falonsu da ni. Ina biye a bayanta. Sai bayan na zauna ne ta ɗauko min baby ta. Har yaron ya fara wayo sosai ta miƙo min shi, sai bi na take da kallo. Wai na sauya gabaki ɗaya na zama wata big girl. Da ke na ce kai haba da Hafsat har da ke cikin faɗin hakan. Ta ce wallahi gabaki ɗaya kin sauya ma. Gabaki ɗaya kin sauya ma sani na ne Khadija. Na ce yanayi ne kawai wallahi ya zo a hakan. Ba wani abu ne, ba wani abun ba ne ba. Meye ma sunan yaron? Na tambaye ta. Muna hira tana duba girkin da take yi har ta ƙarasa ta kawo min. Na ce wallahi Hafsat a ƙoshe na zo gidan nan. Wata rana zan ci. Miƙewa ne saboda magariba da ya kawo jiki sosai. Na bata a sai ma yaro takalma, ina shirin fita ne mijinta ya shigo gidan. Allah ya gani jini na bai haɗu da mijinta ba tun farkon asali ma. Ni ce ya fara cewa yana so, sanin shi da na yi ɗan duniya mai sanin shi da na yi ‘yan duniya ne mai wa ‘yan mata ƙyale-ƙyale ya sa ban ba shi fuska ba. Na je hutu Kaduna, kafin in dawo na samu sun ɗinke da Hafsat har suka yi aure. Yanzu ma da ya shigo gidan ya same ni sai da ya ɗaga min gira ba tare da sanin Hafsa ba. Harara na watsa mai na fice daga gidan tare da yi mata sallama na ɗan yi nisa. Har na ɗan yi nisa na ji muryar shi a bayana yana faɗin Khadija ji mana. Juyawa na fuska a ɗaure ina kallon shi na ce lafiya ne ko? Ya washe baki ya ce don Allah sorry to disturb you, kin ɓoye fa da yawa, ban san kin zo garin ba ai da na kawo miki gaisuwa. Ɗan murmushi ne na ce ba komai, ai gashi mun gaisa yanzu. Dama boy na zo gani, na gan shi ma har ya yi wayo. Ya ce in ba laifi ki bani layinki. Akwai magana da za mu yi, kin san dai yanzu ba da ba ne, za ki iya fahimta ta har yanzu. Ba kin fita a raina ba ne ba. Auren Hafsa Allah ya nufa sai mun yi da ita, amma ni ke ce choice ɗina tun farko. Hafsa dai ta shishshige min ne har na aure ta. Dakata Adam, kada ka ƙara taro na da irin wannan maganar. Ko da Hafsa ba ta gidanka, kai ba choice ɗina ba ne, ka sani. Ba na hulɗa da maza irin ku. Da ƙafarsu baya tsayawa a guri ɗaya. Ke ki zo ki ci arziki ki bar arziki kawai. Dan yanzu arzikin bana ya ci uban na da. Zan iya ɗaukar lalurarki da komai naki wallahi. Wani kallo na watsa mai na up and down na ce a haka ɗin kake tunanin zan iya cin amanar ƙawata aminiyata? Na ce Allah ya tsare ni da masu irin halinka. Na wuce na bar shi tsaye a gurin yana bi na da kallon zalama irin ta 'yan iskan maza. Yana sosa kanshi. Bai damu da mutanen da ke wucewa ba a saman titin. Na shigo gida ana kiran sallar magariba, ɗakina na nufa. Sai da mama ta gama alwala ta kwaɗa min kira na fito in yi sallah. In fito in yi sallah lokacin sallah yayi. Na ce mama kin manta ba na sallah ne? Ta ce oho, ta shige ɗakinta. Sai bayan sallar isha'i Daddy ya dawo gidan suka zauna a ɗan falon mu har ƙannena a ciki. Suna kallon NTA da ke labaran maraice. Daddy ya duba bai ga na shigo ba yake tambayar ina nake, mama ta ce ina ɗakina. Kafin ya ce wani abu wayar shi ne ya ƙara ya ɗauka, bayan sun gaisa ne ya yi mai magana. Yana son magana da mama ne. Daddy ya sa a hands-free ɗin wayar yadda zai ji abin da yake faɗi. Sun gaisa ya ce mama don Allah ɗan sassauta ma Khadija da takurawa. Ta ce na saka kuna zarginta da aikata ba daidai ba. Ni kuma na san idan har kun yarda da tarbiyyar da kuka yi mata, ba abin da zai sa ta canza daga baya kuma. Mama ki yi haƙuri, Khadija na nan a yadda kika santa. Alheri kuma yanzu na fara muku. Yanzu alheri kuma yanzu na fara muku ku da ita. Muddin ina raye sai abin da ya fi ƙarfina ne ba zan muku ba. Alherin ‘yarku gare ni ne ya jawo muku hakan.
Ba ina nufin Khadija da wata manufa ba ne ba, sai alheri. Dan ta cancanci hakan a gare ni. So ku yi haƙuri a sakar mata fuska, babu komai sai alheri a haɗuwata da Khadija. Bayan sun gama waya da mama ya gama ɗaure ni a gabansu da ban gane manufar maganar shi ba. Dadi ya kwala min kira daga falon, da sauri na shigo ɗakin, har lokacin shigar da na fita gidan Hafsat ne a jikina. Ban cire ba, na same su zaune a falon. Gaida su na fara yi tare da samun wuri na zauna. Mama ta ce, "Khadija, yaushe ne kika canza haka wai?" Na ce cikin ɗago kai da mata kallon mamaki, na ce, "Mama, wani abun ne kuma again?" Ta ce, "Yanzu ba mu da sakat a gidan nan. Ɗan abu kaɗan sai ki kai ƙarar mu ga saurayinki." Da sauri na ce, "Mama, wane saurayina kuma da na kai ƙarar ku gare shi?" Ta ce, "Wanda kika jajibo a Abuja mana, wanda ya fi mu sanin zafinki a yanzu." Mama, ni ba saurayina ba ne wallahi, ba wani abun da ya taɓa shiga tsakaninmu na soyayya har yau. Ta ce, "In babu, yaya kika kai ƙara na wurin shi wai na saka ki gaba a gidan nan tunda kika dawo?" Kai, kai, inna lillahi, haka ya ce muku mama? Faɗa fa ne masa kan abin da ya yi min, na ce kina zargi na ga abin da kika gani ya bari ya bari. Ba na so. Dadi sai dariya yake mana ni da mama, dan ya san duk iya binciken shi bai gano wani abun da nake aikatawa a bayan idonsu ba. Tun daga wannan rana mama bata ƙara ɗaure min fuska ba, muka koma daidai a gidan kamar yadda muke a baya. Wayata ga baki ɗaya na kashe shi, sai zan kira nake kunnawa. Dan ba na son wani abun da zai haifar min da matsala kuma tsakanina da iyayena a gida. Ya rage saura kwana 5 mu koma makaranta sai ga Kamal mai bin mu. Ya shigo da kaya wai ya Amina ta shigo gari. Da gudu na kwasa ne waje ina musu sannu da zuwa, tana sallamar direba ya kawo ta gida. Na rungume ta, na saka ta, na ja hannun yaran na rungume su a jikina. Ciki muka shiga gabaki ɗayan mu bayan ya Amina ta huta ta ci abinci tana zaune a falo na shigo da ƙaramin ɗanta a hannuna. Ta ce, "Dada, hutu ya kusa ƙarewa dai." Na ce, "Wallahi ya Amina." Na kai zaune kusa da ita na ce, "Dama ina son in zo gida in same ki kafin ki koma ne." Na ce, "To wani abin na yi yaya Amina?" "Me ma baki ba Khadija? Ina ke ina Abdulsamad mijin buzuwa. Mijin buzuwa Fati da mijinta ta bar shi dole don wannan buzuwar. Ke yanzu kike ƙoƙarin jefa kanki a ciki? Kai ya Amina, kuna bani mamaki wallahi. Wai ya faɗa muku muna soyayya da shi ne hala? Na san dai shi ba zai faɗa ba. In kuma don wannan abin da ya yi ne kuke zaton muna tare ne, da bakin shi ya faɗa ma Dadi gaskiya ba so na yake ba. Haka kike tsammani ke ko? Ke ko a zaton ki duk wannan alamun da yake gwada miki ba so ba ne hakan? Wane namiji ne zai same ki ya ce baya son ki? Kin fi buzuwa diri na ƴa mace, sai dai fari da gashi za ta gwada miki. Ko farin ma ba wani can ba, dan ke ma ba baya ba. Sai yanzu nake gane maganar baban Boy da yake cewa ke ɗin matar manya ce. Wata rana ina ganin kamar faɗi da yake yi. Abin mamaki ne yadda har Abdulsamad ya faɗa tarkonki, abin da ba wanda ya taɓa tsammani zai iya. Sai gashi lokaci guda har kin fara canza shi da naki salon soyayya. Mama da ta shigo ɗakin ɗauke da kwanon da ta tuƙa mana ta waska ta ajiye tana cewa, "Ke ma dai kiya faɗa idan an yi magana ta ce an matsa mata, ba soyayya suke da shi ba. Ko ta kai ƙara gurin shi. Shi ko ba kunya gare shi ba. Ya kira mutane yana roƙonsu akan a daina matsa mata. A daina matsa mata dan Allah ni daɗin ku har mamaki yake bani yadda ya yarda da mutumin nan a lokaci ɗaya. Da ban san halin shi ba sai in ce ko don kuɗin shi ne yake son shi." Ya Amina ta yi saurin cewa, "A'a mama, ba halin Daɗi ba ne haka. Da yana bin kuɗi da ba zan auri abban su boy ba." Mama ta ce, "Na sani ai, shi ne abin ke bani mamaki yanzu ai." Ta ce, "Yarda ne kawai wallahi. In ba dan buzuwar matar shi ba, ai Abdulsamad mijin aure ne ga kowace mace ta same shi." Dan ya Amina ta fara ba mama labarin shi da rayuwarsa har ƙarshe. Ta ce, "Wai ku me yasa kuka damu da wata buzuwa can ne? Kowa ta ce ta fishe shi, amma ni ba ta cikin tsari na, ni dai kawai bai min ba ne, ina zan jefa kaina a family. Ina zan jefa kaina ga family man mai iyali da yawa haka? Wannan duk ba matsala ba ne tunda yana da abin kula da ko da mata nawa yi niyyar yi. Abin damuwa shine kishi da wannan buzuwar da bata da imani ko kaɗan. Balle idan ta ji ba barin shi za ta yi ya aure ki ba. Kuma tana iya yi ma rayuwarki illa. Yadda ta yi wa Fati ko sunanta baya son ji yanzu. Allah bai bata iko a kaina na Allah bai bata iko a kaina na ce ko don Allah.
Ko dan ma Allah ya rufa wa mutane baki ana baki kina roƙo. Me kika taka da kike faɗa haka? Na ce mama Allah. Washe gari muka shirya zuwa Beji duba wani kakanmu da ke zaune a can. Ƙanin mahaifin mamanmu ne da ya Amina da yaransu. Bayan kwa ba mu iya wani gaisuwar kirki ba sai habalu da sauran ƙananun kalma irin na gwarawa da muka riƙe a bakinmu. Tsohon ya ji daɗin ganinmu yana ta murna da zuwanmu gidan. Tsohon ya ji daɗin ganinmu yana ta murna da zuwanmu gidan. Sa'an nan muka wuni tare da su sai yamma muke son mu dawo mu biya mai kunke na gidan iyayen mama ɗin. Tsohon gwagwaran yana waje zaune da baƙon shi muka fito za mu wuce muna musu sallama. Baƙon nashi ne ya yi yare sai na ga tsohon ya yi dariya tare da faɗin, "Ya ki nan amaryata." Na zo na duka a gaban shi ya ce baƙona ne ke son ganin ki. Sai na gaida dattijo ya miƙa min hannu alamar na bashi nawa hannun. Ban ƙi ba dai kamar yadda ya ce min. Sai da ya kalli tafin hannuna da kyau ya yi murmushi ya ce Allahu Akbar akwai tarin alheri a wannan hannun naki sosai. Zan ba kakanku wani abin ya baki gobe. Ba mai wuya ba ne abin in dai za ku tsaya na awa ɗaya zan iya haɗa miki ko a nan ma. Juyawa ne na kalli ya Amina ta ce ai za mu iya tsayawa mu karɓa nan saman tabarmar muka zauna. Ya buɗe jakar shi ya ciro wani ɗan farin abu a wani kwanko ya yi ta abin da zai yi abin. Sai ya miƙo min hannu na miƙa mishi nawa. Ya fara murza min abin a tsakiyar tafin hannuna har sai da abin ya ɓace ɓat a hannuna. Ya daɗe riƙe da hannuna yana min tofi har kaina sai da ya dafa ya min yadda ya yi a hannun. Ya sake ni dama tsamin jikin shi duk ya ishe ni sosai. Ya Amina ma ta ce a wa yaranta da ita. Ba irin wanda ya min ya mata ba za mu tafi na buɗe jaka na fito 1000 na bashi. Ya girgiza kai ya ce idan ina da 200 in bashi kawai ya ci goro da shi. Na duba na ga wani sabon 200 na ɗauko na bashi na yi mai godiya muka tafi. Muna cikin mota ya Amina ta ce na rasa me yasa tun kina ƙarama idan mun fita ke kawai mutane ke taimakawa. Wannan karo ma karo na biyu kenan da hakan ya faru da ke. Na ce su suka san abin da idonsu ke gani a kaina wanda mu ba mu gani ba. Dariya ta ce ƙila ya hango miki buzuwar ku ne. Kai ya Amina me yasa kuke faɗa haka ne? Kar fa maganar nan ya kai kunnen su momi da 'yan gidansu ba. Ta ce in dai ya kama su ai za su ji Khadija lokacin jin su ne bai yi ba kawai. Amma duk wanda ya ji mamaki zai yi wallahi. Sai dare muka isa gida don mun ɓata lokaci a mai kunkele wurin 'yan uwa da abokan arziki. Ko da muka dawo wanka kawai na yi na samu wuri na kwanta abina. Da safe muka tashi da labarin haihuwar antinmu Anty Hauwa da ke aure a Filamigo Esther. Wanka muka yi muka nufi gidanta a can muka wuni sai 4 muka baro gidanta. Ko da muka dawo gida mama tana ɗora girkin dare. Sakwara za ta yi mana da miyar egusi tuɓewa ne na fara taya mama aikin dakan sakwara. Don doyar ya dahu ko. Ya Amina ta fito ɗakinta ta tsaya tana kallon yadda nake dakan sakwarar. Ta kwashe da dariya ta ce ashe kin iya idan na ce mu yi sai ki ce ba kya son ci. Salama da muka ji wa ƙofar shigowa gidanmu ya hana ni ba ta amsa na ci gaba da dakan sakwarata. Anty Amina ce ta ɗan leƙa ta ga mai sallama suka kicibis da Yusuf a tsaye yana gyara rigar shi da ya ɗan takure a zaman mota. Kamar daga sama ta san shi a gidan su Momi shine dai bai san ta ba. Ta ce cikin mamaki Yusuf ku ne tafi haka da yamman nan? Ya yi mamakin sanin shi da ta haka shi bai san ta ba sai dai ya gane muna da kama da ita sosai sai dai tsayin da na fita da kuma hasken fata. Dan ni daɗi na sai dai ni daɗi na da yake fari farinsa na ɗebo sai ina da zubin fulaninsu na Ka'oje ne. Ta juya tana faɗin bari in sanar da Khadija ga ta can yau sakwara take daka mana a gidan. Ya yi dariya ta wuce ciki ina ganin ta shigo tana dariya ina riƙe da taɓarya mama na duƙe tana saka wanda na daka a leda ta ce Khadija ga ki daga baƙi fa a ƙofar gida. Da sauri na ce da ita su waye? Ya Amina ta ce wa kika tsammani zai zo miki yanzu? Banda su Yusuf da abokin shi. Na ce kai haba dai ya Amina me zai kawo su nan in ba gulma? Ta ce to gulmar ko ya kawo su. Ga su can a waje dai. Ta ce wai da gaske? Ta ce ina wasa haka da ke ne? Ina wasa haka da ke ne dama? Taɓarya na ajiye ina faɗin yau na shiga uku. Me suka zo yi yanzu kuma don Allah? Ta ce kya ji idan kin fita ai ni wallahi sai na ci musu mutunci. Dan me kuma za su biyo ni har gida haka?
A rana mama ta watsa min ta ce idan za ki natsi ki natsi ki je ki gansu. Ki je ki gansu. Falo ya Amina ta shiga ta fara gyara wurin inda za su zauna ko kafin in fita na same su da Daddy suna gaisawa a waje. Na jiyo na dawo ciki abina. Har ciki Daddy ya shigo da su ina laɓe a ɗakinmu ina kallon su. Sai da suka shiga sun daɗe ciki. Sun daɗe ciki da Daddy da ya Amina kafin ta fito ta ƙwala min kira ban fito ba. Ta same ni a ɗakin tana dariya. Ya Amina, me wannan mutumin ke nufi da ni ne wai? For God's sake, me ya kawo su har gidanmu ne don ɓata min suna? Kallona ta da mamaki ta ce zuwa gidanku shine ɓarnar suna Khadija? Ai gara da suka zo zai fi hankali. Zai fi ma hankalin mama ya kwanta. Ni kan na shige su wallahi. Ta ce don Allah ki nutsi ki je ku gaisa. Sun ce hanya ce ta biyo da sunan suka ratso mu gan mu. Suka ratso su gan mu. Ina shiga na samu har da abinci aka jera musu. Sai hira Yusuf ke yi da daɗin mu, shi ko sarkin muskilancin ido kawai ya zuba ma ƙofar shigowa falon. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.